The finest. Ditbit music. The match.
Oh,
T1 on the beat.
Na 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 na.
Why your fellow brother hating on a brother when we all only trying to survive? We all need each other, so let's stand and stay alive.
Stay alive.
I believe in peace and unity. I believe in one love. And I believe say we gon' be one big family today, today.
There are times when it feels so bad inside, and it feels like I can go on. But this is Niger, and we all survivors, and we're going higher, never too far.
Why you fellow brother hating on the brother when we all only trying to survive?
And at the end of the day, we will never fight, yeah.
Àǹtí mi, bọ́dá mi, jẹ́ ká sowọ́pọ̀ nítorí pé, yeah.
We should all learn to live as one.
And how do we end the fight? Is it when we realize that things has been destroyed beyond repair? Now it's time to stand upright, hold hands and lead the light. As brothers, sisters, let us spread the word.
We all say peace and unity. We all say peace and unity.
From the north to the south to the east and west, peace say the word.
Peace and unity. We all say peace and unity.
We all say Spread the word.
peace and unity.
I'm standing for Nigeria, nobody is inferior. We gotta stop the hating, it's in us like bacteria. We keep pretending like we never know. Growing apart in the street, how do we let it go? The land is starving for peace, love is the feed that we need. Let's come together forever and make a way to increase. But with the hate in your eyes, it's what I want you to preach. There is no me without you, there is no you without me. So tell me, how do we try to put an end to things that come between us? Loving yourself and neighbor is all I want among us. But with a public mind, you and I can stand up for peace. That's why I stand together we rise.
Mu duba hikimar Ubangiji akan Najeriya da ba mu yare daban-daban cikin Najeriya. Hausa, Yarba da Igbo har da kowa. Yace da mu mu zauna lafiya da kowa. Manyan mutum a baya sun taho da peace. Mulki suke ta yi a ko'ina da peace. Mai isa yanzu ne wai babu peace? Zama a lafiya ya fi zama sarki. Shi ne tushen gyara arzikin ƙasa. Ya Ubangiji ka taimaka wa Naija. A samu lafiya, a samu ci gaban ƙasa. I'ma know mu da gyara Hausa rapper.
We all say peace and unity. We all say peace and unity. From the north to the south to the east and west, peace say the word.
Peace and unity.
We all say We all say Spread the word.
peace and unity. peace and unity.
Wazobia mu ne 'yan Najeriya.
Zaman lafiya, Hausa, Yoruba, Igbo ɗaya.
Kuma so junanmu, mu haɗe kayanmu, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, 'yan Najeriya.
Tattalin arzikinmu, mu haɗe kayanmu, haka shi ne daidai a ƙasa 'yan Najeriya.
Zaman lafiya banda faɗa 'yan Najeriya. Kuma so junanmu.
And how do we end the fight? Is it when we realize that things has been destroyed beyond repair? Now it's time to stand upright, hold hands and lead the light. As brothers, sisters, let us spread the word.
We all say peace and unity. We all say peace and unity.
From the north to the south to the east and west, peace say the word.
Peace and unity.
We all say We all say Spread the word.
peace and unity. peace and unity.
I say cash hip hop. I say cash hip hop.
Dan hip hop, shiri na wayarwa, shiri na ƙayatarwa. H hip hop, ɗaukaka al'ada da martaba al'ada. H hip hop, shirin nishaɗi ce, ni Sonic Manna ce. H hip hop, wanda mu kamo H hip hop ta wakilin Hausa hip hop.
Hip hop shine culture, mu na intellectual, da shi muke ta lecture. Drake and the teacher, mu muke da swagger on the MIC. Daga last gidi har zuwa KNC, ina su Makaveli, ina su Easy E, tun cikin 70s muke ta rapping. Da shi muke ta zana sako a bango, da ka ji haushi sai ka mai da shi a bango. Da baka bayan jiki muke ta kariyar jiki, da tattoo muke ta gane yan uwan jini. Za ku so ku ganda tun da babu green, mu arewa za mu dinga ba ku feeling.
To masu kallo dai mun shigo cikin wani sabon dai shirin namu dai na H Hip Hop, kamar inda aka saba muku shi a kowane sati yana zuwa muku, ana shiga cikin lungu, ana shiga cikin sako, ana kawo muku waɗansu masu basira wanda ku kanku za ku fahimci akwai fa talent a arewacin Najeriya, akwai talent a Afirka gabaki ɗaya. To yanzu dai mun shigo cikin wata unguwa inda za mu zo mu kawo muku wani artist da yake tasowa shi ma kansa mai suna Autan Arewa. Za mu je mu ga tukunna wane ne wannan Autan Arewa. Saboda haka dai kadda ku manta dai kuna tare da Amina Abba Umar dai, aka Nomis G, aka The Hausa Rapper, aka Kai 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 Kau Ce.
Kano. Bush, Bachirawa. Out of mercy. Out of mercy. Meto Alman again. Meto Alman again. Ha. Turn it up, turn it up, turn it up, turn it up after the. Out of mercy. After the. Man a come but I can't super. Man a come but I can't super thing that I make all of them, them a top up and come out of the. See, I look at them. Wanna see me chanting again, but I'm born in the city. Them a come, them a show, them a beauty. Surely, me gain my ability. Ability that you never fear, that cannot erase. Yeah, man I come from water, water.
Ok, to masu kallo dai yanzu dai muna tare da ku dai cikin wannan dai shirin namu dai na H Hip Hop. Na san dai yanzu dai kuna kallon wannan wanda ake cewa wai Autan Arewa. To yau da za mu sani tukunna shi a duk cikin arewan kai ne na ƙarshe da aka haifa ko kai ne ɗan autan dai wanda dai to ni ban gane ainihin sunan ba, Autan Arewa kenan ko? So Autan Arewa, zan so ka masu kallo bayani tukunna ma shin ma menene Autan Arewa?
Kwarai da gaske. Ok. Autan Arewan nan, ina zaune sai na ce to ina harkan waƙa, to kafin na zama to na sa suna Autan Arewa ɗin, can da akwai sunan da nake amfani da shi. Kuma a lokacin ina tare ne da ƙanina, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. To sannan muke a cikin group, muka forming wannan group da muna kira, lokacin muna kiran sunanmu Diyosh, ake kiran mu Yoyo Boys. Amma da ya zo ya zamto shi ya zo ya canza ra'ayi, shi ba waƙa yake so ya yi ba. To shine ya zamto zan koma in zama ni kaɗai. To da na zama ni kaɗai ɗin, kira na ake a lokacin Big Ben.
Okay, Big Ben.
Muna Bacirawa ƙwarai kuwa. Yes. To da ya zo ya zama to zan canza salon waƙoƙin tun da shi baya nan a lokacin shi ana kiransa Willie D da Big Ben suka collaborating suka zama Diyosh.
Diyosh.
To shine sai da ya zama to shi baya nan, sai I have to change, sai na ya zama to zan canza sunan tun da ni kaɗai ne. Sai na zauna na yi nazari, na yi tunani, na ce okay, yanzu a can da akwai Mamman Shata da irin su jaruman nan na can da ɗin nan da suke da ainihin basira kamar su Mamman Shata, Alhaji Karansa, su waye da su wanda ya rasu kwanan nan ɗin nan.
Su Ɗan Ƙwairo, su wane ne? Duka. Wane daga ciki kenan?
Wanda yake Ɗan Maraya.
Okay, Ɗan Maraya Jos kenan ko?
Kwarai kuwa. Sai na ce to, da na yi wannan tunanin sai na ce to me zai hana in Allah ya yarda, in Allah ya sa ni ne na zama autansu.
Eh, kaga Eh, kai kuma suka zama Autan Arewa.
Yawa.
Watan duk waɗansu mawaƙan da suka zo suka yi tashi suka yi manya suka girma suka tafi, watan kai ne zaka zo ka zama ɗan autansu, Autan Arewa.
Kwarai kuwa. To ni na zama autansu. Shi yasa na ce ni ne ɗan Autan Arewa.
Autan Arewa kuma ɗan Autan Arewa kuma ana kallon ka a Arewa TV.
Da aka Kwarai. Yes, Autan Arewa kuma gashi a Arewa TV, Allah ya sa da abin sai ya rami.
Gaskiya ne.
To shine daga Bacirawa muke zama, sai ya zama to 'yan Bacirawa suka bani Bacirawa Master, shine na zama Bacirawa Master.
Ok, to yanzu kai haifaffen Kano ne kai, a Bacira ka haife ka?
Kai, ba Bacirawa ka haife ni ba.
Ok.
An haife ni a Jos.
A Jos.
Kwarai kuwa.
Eh, sai ka tashi kuma.
Sai na tashe, sannan sai muka koma gida lokacin mahaifina shi Shi police ne a lokacin, yana state CID a Jos.
Okay.
As Nigerian Police Force. Da ɗan jimawa.
So Kano, amma kuma Kano da girman ka kenan ka zo ka zauna a Bacirawa?
Da girma na zo Kano, da girma na zo Kano. Kafin na zo Kano dai na tafi Jigawa, ina zama a Hadeja da wani da nake zama tare da shi, sai na dawo Kano. Da na dawo Kano din ne sai na zauna a Kurna. Daga Kurna sai na koma kuma na Allah ya sa da sai na tafi Bacirawa.
Gaskiya ne. Okay.
To sannan shine ne zama na a Bacirawa, har yau ɗin a Bacirawa nake.
Har yanzu. Shi sa wata a waƙoƙinka sai ka ji ana cewa wani kai Bacirawa.
Kwarai kuwa, saboda ina sa a san inda na fito ɗin.
Bacirawa. Saboda ka san ni kaina ina jin daɗi in na ji kana kiran Bacirawa Kano. Kaga duk wanda ya ce Bacirawa ya san da Kano kuma wata unguwa ce daban.
Kwarai kuwa. Kwarai.
Mutumin da yake da kishi shi yake amfani da irin wannan, baya manta gurin da ya fito Da sauransu.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, inda ya fara.
To yanzu dai Autan Arewa, bari mu dan zauna daga nan a ɓangaren inda za mu zauna kaɗan daɗa ba da cikakken tarihin ka, inda mutane za su fahimci ma tukunna wane ne Autan Arewa, ko ba haka bane?
Yes. To shikenan. Shikenan. Kwarai, Kwarai.
To shi Autan Arewan nan ba da muke ji a rediyo da sauransu, muna jin ga rediyo da sun dame mu da ihu, Autan Arewa, Autan Arewa, Autan Arewa.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ko kuma in ce nan da shi in kaman wajen watanni 5 da suka ɗan wuce, ba zan manta ba, a manajan ka mun zo mun zauna da shi, mun tattauna da shi ma na musamman akan ka, da ya mun tambayoyi cewa ya kake ganin style ɗin a Autan Arewa is going to make market, zai kaza zai kaza. Nace Lieutenant John, Autan Arewa fa yana da wani abu daban, wani unique, saboda a music ɗinka da kake, kasan kai a cikin hip hop ɗinka da kake ma ragga kake, ko ba haka bane?
Kwarai kuwa, Hip hop ɗin da yake haɗa da ragga.
Kuma ragga ɗin ma da kake yi, ni na san baka gaya min ba, amma a yanzu zan iya gaya maka cewa daga irin ɓangaren style ɗin da kake ɗauka shine ɓangaren a irin su waɗannan artist ɗin nan na Jamaica wanda suke hip hop ragga nan, ka gane, irin su Mavado, irin su wannan gayan nake son tuna ɗaya sunan shi nan ma tukuna.
Su Mavado. Da su IQ.
Banda ma IQ, ka san IQ ma duk irin style ɗin kenan.
Irin ɗan hip hop Jamaica ɗin hip hop ragga.
Yau za ka kiɗan da bambanci da sauransu.
Kwarai kuwa, ba kamar irin na dogon na wancan lokacin da ake du sha du sha ɗin nan bane ba, ƙwarai kuwa.
Za ga amma ragga ne. So to yanzu dai shine zan so in ci ko da yaushe kai ka fara wannan, me yasa irin kai janyo hankalinka kama ba irin kowa na yin rap, waɗansu suna R&B, ka fahimce ni? Kai kuma sai ka zo ka ɗauki kuma ragga hip hop. Kai me ja hankalinka da ka zo ka ɗauki wannan style ɗin?
To abin da ya ja hankali na ɗauka wannan style ɗin, na fi son da ɗauka style da babu, saboda in zo in fita ya zama to in na fita in fita da wani abu daban.
Eh, daban, gaskiya ne.
Shi yasa na gan akwai hip hop da yawa, akwai R&B singers da yawa. Sai na gan kuma muna da ƙarancin Jamaican style of hip hop and R&B ɗin.
Jamaican style. Gaskiya ne.
Sai na ce to tunda ina zama a kasan ne na Hausa, na ce to bara in yi style ɗin nan na Jamaica da zan haɗa ya zama in haɗa shi da Hausa. Shi yasa wani lokaci zaka ga ina switching in, ina switching off.
Gaskiya ne.
Kwarai.
So to amma kuma irin daga farko ba ka san kai wannan abin shi janyo ka. To amma akwai wani artist wanda ya janyo hankalinka da ka fara yin
Kwarai. Yawwa, Artist da ya janyo hankali na ma har ma na fara jin ni ma zan yi waƙa. It was Shabba Ranks.
Okay, Shabba Ranks.
Lokacin yana tashinsa. Ana cewa Shabba Ranks, Shabba Ranks sing Lezo. Wannan wakan nashi na Trailer Load. Da wannan wakan nashi na Mr. Loverman.
Mr. Lover Love.
Yana talking laba laba ta 51 Bombo Cloud and respect you again. Ka gani?
Yeah.
To sannan sai na dan fara ɗauka, na ta fara ɗauka har lokacin na yi mahaifina kan tambaye ni, kai me yasa kake kana ji me suke faɗa? Kuma lokacin gaskiya bana ji. Amma zan bi daidai inda abu yake faruwa.
Eh, zaka bi.
Ana love love ya ya love love ya ya love ya love to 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 let to so. Kaga wanda na sha ba kenan. Sai lokacin to ban san me yake faɗa ba. A yanzu ne ya zama to in na ƙara saurara zan san me yake fahimta, me yake faɗi.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu bana cika san ina saurara sosai saboda kar in je in yi satan sallo.
Gaskiya ne.
Na fi son duk abin da zan zo ya zama to babu.
Wancan su sun ɗora ka a layi.
Kwarai kuwa.
Ka gane irin ka hau kan hanya kenan ko?
Kwarai kuwa.
To sai ka daina jin, sai ka fara molding din naka.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, sai ya zama to na raba ne a gefe, ba kai na hau ba, ba waje nake ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To.
Man a come but I can't super thing that I
Alewa, Alewa.
Man a come but I can't super thing that I
Them a come in rough boy like a year. Ability, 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 ability that will never stop. Till infinity, infinity, infinity. If you don't never want it, till infinity, when you say them a this. In the city, all of them, them a
When you can pull a them, them a run around. Hear me? Elephant go make it borrow. Fuck up money can't stop me, can't feel me now. Yeah. No man can rip a bed. But I send them a place but a later more. Anytime that is something no bad, make it on the world. I be one listen to me, appreciate it. But I want live and live it to me, liquidate it. No boy not it, boy man not duplicate it. When I go round, it go me, make it a rate. What a
Man a come but I can't super thing that I make all of
Autan Arewa, Eh, irin abin da nake so in sani shine ka san yau mun shigo wani sabon tsari ne daban a cikin wannan abin.
Na.
Muna ta gayyatar mutane kullum, muna gayyatar mutane cikin wannan shirin namu na Hip Hop, amma ba mu gayyato wanda zai zo ya fasa mana ma raga din ba tukunna.
Gaskiya.
Akwai abin da ake cewa ma fatuwa. Watan shi fatuwa ɗin nan yaren ne. Turanci ne kuma sai kuma kaman ba turanci ba.
Ƙwarai kuwa.
Eh, kana jin shi daban, ka gane akwai waɗansu kalmomi shi nake so tukunna, menene ma fatuwa?
Ok, kaga ina maganan patois. Kafin na shiga irin ɗan zan fassara mai patois. Baran dawo ta gida tukuna.
Gaskiya ne.
Yanzu ana misalin Hausa. Zaka je akwai Hausa a nan Kano, zaka je in ka je a Plateau State a misali.
Eh, akwai.
Zaka je Hausan su daban.
Daban su ma.
Amma duk Hausa ne.
Gaskiya ne.
To in ka dawo ta Turanci, zaka ji yawanci mu 'yan Najeriya muna da Turanci da ake kiransa broken English. Irin ɗin I go go to school, I go go tell mama that say I get 5 naira for my bag.
Gaskiya ne.
You understand?
Irin da wannan.
Irin wannan da kaga Turanci ne, amma kuma ba Turanci ba ne ba sosai.
Gaskiya ne.
To shine zama
Wani pidgin ne, wani turanci ne gurbatacce ne.
Kwarai kuwa.
Eh, wanda ba daidai ake yin shi ba.
Masu shi za su ce gurɓatacce ne, amma mu kuma da muke yi din ba gurɓatacce ba gurɓatacce ba ne ba wajen mu.
Gaskiya ne.
To shi yasa ya zama to a Jamaica din turancin nasu da suka juya, inda muka juya namu pidgin English ya zama pidgin English, sai suka juya nasu English din su ya zama patois a wannan harshen nasu da suke yi. Shi yasa su ne ya zama patois.
Ake samu. To yanzu ka ɗan yi mun misal, ɗan haɗa mun wata ƴar waƙa short da wannan wato mu ji.
Okay. Sai na ce okay, like a cikin wannan wakan nan na Heavy Duty da muka yi wasan a ɗaurin aure na Lieutenant John manager nawa kenan.
Okay, wannan show ɗin nan da aka je da ka je kai performance. To shikenan ma masu kallo da zaka ɗan yi mun shi a nan kuma inda za mu ɗan iya ma zuwa mu je mu leƙa mu ga ɗan abin da kai a wurin.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, to shikenan.
Je, let's go.
Kamar wakan da ya fara da na ɗan faɗa sunan Bacira a ciki dai, amma dai da ya fara sai na ce: Man a come but I can't super thing that I make all of them, them a drop up and pam out of there. See, a lot of them, they want to see me chanting again. What a going in the city. Them a come, them a shout, them a muty. Surely me get much ability. Ability that you never fear, that cannot erase. Here, man I come from water, water, Cape Town that I make all of them, them a run around. Bring down the bass, feeling the bass. And them a coming road boy back again. Aye, much ability, ability killing me, ability that will never stop till infinity can be.
Oh. Sai tsaya. Daga nan zamu
Za ka fara fasa ba. Hey, ƙyale ni fasa, Arewa 24, ku banni na fasa.
Ka gane to. Ah, akwai abu da kake cewa cikin rap ɗin ko ability, ability.
To shi kenan.
What do you mean in cikin wannan abu?
Yes. Okay, irin ɗin kaga ability asin ƙarfin yin abu.
Eh, a baka irin dama idan ka samu daman yin kaza irin.
Eh, irin ɗin, yes. Yes, to na ce akwai ability that can never change till infinity. Irin ɗin ina kirarin kaina ne.
Gaskiya ne.
Wato salon ba zai kare ba in Allah ya da sai ran da Allah ya ce kwanan ka ya kare.
Gaskiya ne.
Shi ɗin ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To, akwai wani abu da zan so ma irin ka san sani yau dai muna tare da ɗan fatuwa ɗan to Jamaican irin rapper ne shi na Kano ko dai a'a kawai kai wannan kawai ba ruwanka da wani kai ɗan Jamaica ne.
Yau, yau. Eh, ni ba dan Jamaica ba ne ba, amma ka san ina son samu abin da zai sa da ina waƙa ta salon na waƙa na salon na Hausa ya zama to akwai wani canji da zai dan shigo ciki da zai zama to in Allah ya yarda za mu fita da wannan abin har international. Ba zai zama to ba nan Kano kawai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya. To yanzu Autan Arewa inda na ji gidan rediyo misali irin ana ta yi ko na School FM ne su wani wane ne ka gane sometime ma na dan tafiya na dan kunna rediyo sai in ji ka irin kana dan hype ɗin nan da sauransu.
Zai zama to ba nan Arewa kawai ba. Eh.
To waƙoƙinka sun kai kamar nawa?
Ina da waƙoƙi da dama. Ina da waƙoƙi da dama. Ka san wani lokacin mawaka yakan ce bai san lamban, bai san ko waƙoƙinsa nawa ba ne ba. Gaskiya na san nawa ne waƙoƙi na. Amma na san wanda na yarda da su da in zan iya fita in je in nuna mutum ga wakan da nake shi, shi zan nuna mai.
Akwai wanda ba su kai ba, to ba na lissafin su a cikin wakokin da suka kai.
Gaskiya.
To yanzu wakokin da na yarda da su dai ba su fi 20 ba.
Gaskiya ne. Eh.
To wakoki gaba ɗaya dai da suke nan dai ina ganin sun kusan 40 da wani abu.
Okay, wai kusan 40 da wani abu.
Ƙwarai.
Kuma kai baka saki album ba.
Ban saki album ba.
Amma kuma dai ana ta yin aikin su da wane kuke ta aikin nan?
Ƙwarai, ƙwarai kuwa.
Da Lieutenant John kenan.
Ok, da Lieutenant John kenan. In ka ji kaman lokacin nan da ake zabe, ake wannan lokacin election ɗin nan.
Cewa kar a yi faɗa.
Eh, za ka ji akwai wani waƙa kullum suke sanyawa.
Eh.
Man no dey for election kata kata. Banda ni.
Eh.
Ami no dey for election kata kata.
Kata kata.
Za ka ji kowa na magana.
Watan baka cikin waɗanda za su haɗa rigima a lokacin election.
Ƙwarai kuwa, saboda gaskiya zaman lafiya muke so.
Yau, kawai ana buƙata ne a zauna lafiya da sauransu, ba maganan wani rigima ba, ko ba haka ba?
Yawwa, alhamdulillah. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To a yanzu zan so in tambaye ka, injiniyan da kake aiki da shi ba, Lieutenant John, why do you think irin Lieutenant John irin is the best for you, irin shi yake baka abin da kake so?
To, abin da ya sa ya zama to Lieutenant John ne zai bani, na san zai bani abin da nake so, kuma shi yake bani abin da nake so. Saboda style da nake yi ɗin, a style ɗin shi ya fi so. In ka gan yana ɗan gabatarwa da shiri da shirye-shirye akan Cool FM, ɗan Jamaica ne.
Tunda dama shi ma ɗan Jamaica ne. Dama a rediyo ma yana gabatar da shi, mai gyama reggae menene?
A rediyo ma patois yake. Shi ne Lieutenant John the microphone commander.
Eh, da ma ya ka san Lieutenant John, abin da sako ni duk abin da nake yi a duniya sai na saka Lieutenant John a cikin duk wani abu na part of my career da sauran, saboda tun ƙanana muka tashi, don ina kallon kukan kuma lokacin kuna shigowa ne.
You can ignore. Ƙwarai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kuna shigowa ne za ku
Ƙwarai kuwa. Sannan a lokacin kana Bucktown irin ɗin I'm a nigga from the Bucktown, but kai fa ka daɗe kana wannan abu.
Eh, lokacin tun ana gaskiya ne.
Ka daɗe kana wannan abu. Akwai sannan muka zo ma studio za mu yi aiki da Lieutenant John, sai kuma muka yi crashing da kai.
Eh, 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 gaskiya.
A ran ne Allah ya sa na fara ganin ka. Da jimawa na gan shekaru sun wuce, na gan shida ko takwas bakwai ma.
Eh, gaskiya ne, wajen shekara 8 da suka wuce ne ma a cikin sabon.
Ya ban mamaki, artist da ake ji da shi ko ina ya ce ai shi ba za a yi aikinsa yanzu ba, a bari kawai a yi aikinmu.
Eh.
Da lokacin na nan da kanina na ce kai wannan bai da girman kai.
Eh, gaskiya. Eh, gaskiya ne.
In Allah ya da sai ya kai inda yake so ya kai din.
Gaskiya ne.
Haka ka ba mu waje aka yi muka yi waƙa na da kanina aka gama muka tafi kafin ba ma san ku ci gaba ba saboda mun ɓata muku lokaci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To gaskiya na ji daɗin lokacin nan.
To yanzu ka gane, kafin mu je mu ɗan ci gaba da wannan hirar, kana ji na ko?
Yawa, yawa, yawa.
Zan so ina tare da ɗan Fatuwa. Ka san shi ɗan Fatuwa, ka san shi ɗan Jamaica, su rugged ne. Wai me yasa ku ake cewa da ku ragamuffin?
Yes.
Ragamuffin kuma mun za mu yi wani fassaran za mu ga waɗansu ƙazamai ne irin waɗanda kawai ga su nan komai nasu ma a hargitse yake, su shine style ɗin su ko?
Eh, ƙwarai kuwa. To
To ina ga yanzu tashi za mu yi, dan na san a yanzu nan aka fara wannan, a da ka fara wannan fatuwan naka cikin wannan raganka, akwai wani shegen sound man ɗin yana nan shi kuma a the A style.
gaskiya.
Ina ga in yana can yana ji fa, yana can shi da kansa zai fara isle man the idea from the sky ja.
Gaskiya. Eh wallahi, inda ce na nan sai mu inda yana nan sai mu yi straight because it's a patois lingua no man can ignore.
Eh, to wai me yasa ku da kun yi wani abu, me yasa ku da kun yi wani abu kun ɗan ji daɗin sa ko sai ku ɗan wani makale ka ji an ce wai ja idea from the sky man?
Yeah man. Ai ka san wani lokaci eh saboda shi ne ke ba da basira.
Watan idea daga Allah kenan. Eh ko?
Eh to duk idea da ya zo, duk basira da ya zo.
Okay. To me ja God kenan kuke kira Allah kenan?
Eh, Allah kenan a yaren patois.
Eh, ja God.
Eh.
Eh, sai ce ja.
Kaman a Larabci za a iya ce, a Larabci ake ce Allah, a Turanci ake ce God, da sauran yaruka to Jamaica su Jah Rastafari.
Eh. Eh, su kuma a Jamaica sai su ce ja. Eh, to yanzu ne bari mu tashi mu ce ja Rastafara domin ka dan watsa mun wannan waƙan nan.
Shi kenan. Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Ka gane, so muke mu kalle ta a cikin rob ɗin ta, mutane su ji daɗin wannan kaman ƙaramin viral video ɗin nan da za mu yi ko su fahimci cewa muna tare da Autan Arewa a cikin nan.
Gaskiya, gaskiya, to shi kenan. Gaskiya kuma shirye nake.
Okay, to let's go.
Kano. Worship Bachirawa. Out of mercy. Out of mercy. Ghetto man again. Ghetto man again. Ha. Turn it up, turn it up, turn it up, turn it up after the. Out of mercy. Wanna run, but I can't run. Yeah, man. I come, but I can't super thing that I make all of them, them a top up and come out of there. See, I look at them. Wanna see me chanting again, but I one in the city. Them a come, them a show, them a beauty. Surely, me gain my ability. Ability that you never fear, that cannot erase. Yeah. Man, I come from water, water, Cape Town, that I make all of them, them a run around. Bring on the bass, feeling the bass. Them a coming road boy back again. I Ability, ability killing me. Ability that will never stop till infinity can live it every day. If you do, you never want it. Feeling dizzy, man, I send them a place. In the city, all of them, them a say them a want me. Surely, and I know what me do this. Them a say them a want it, me like it. Yeah. Heavy duty, all of them, them a call me heavy duty. But I want from this year, then I know me. Them a say them a poor boy, poor boy. No man can mess around. When me chant, all of them, them a run around. Fear me, anytime when me deep around. Fuck a body can't touch me, can't feel me no. Yeah. No man can ring my bell. But I send them a place what I later about. Anytime that me shooting, no man can tell. Me get a lot of tell, kai kai on the way. I fi go and listen to me, appreciate it. But I go and them a listen to me, liquidate it. Road boy, nothing boy, man, I to believe it. Man, I go rough boy, they take figure it. Rock a boat, body can liquidate me. But my hoes, but my hoes, but my walk was me. Even though I want, even though I wanna push me. Me no care, man, I'm ready for this, send them a bless. In the city, all of them, them a say them a want me. Surely, and I know what I do, them I say them a want it, me like it, yeah. Heavy duty, all of them, them a call me heavy duty. But I want they can't see it, they don't know me. Them a say them a want it, boy, boy, yeah. Figure rate it. Them see me coming up on the way. No man can miss it. Better take a roll. Run it, run it. Get your hand on it on the beat. Because Empire Big Master. Lagos State. Welcome to Lagos City. Lagos City. Yeah, man. Ha. Get to see a D. Tell them where me come from. Young T boy, tell them where me come from. Get to see a D. Tell them where me come from. Young T man, tell them where me come from. No way. No man can do on a road. Put your hands up on the ear. Bring it down to the beat. I like it. Ha! In the city, all of them, them a say them a want me. Surely, me no know what me do this. Them a say them a want and I like it. Yeah. Heavy duty, all of them, them a say heavy duty. But I want to say they don't know me. Them a say them a want the boy, who the boy, yeah. In the city, all of them, them a say them a want it. Surely, me no know what me do this. Them a say them a want it, like it. Yeah. Heavy duty, all of them, them a say heavy duty. But I want to say they don't know me. Them a say them a want the boy, who the boy, yeah. And I'm guilty. Nobody can to me no. Get a to on a room. Get to all man again. Arewa. Nobody can mute me. I come with a super thing. No man I know me. No man I know me. Yeah, man. Man I come with a can super thing that I make.
Arewa, Arewa.
Man I come with a can super thing that I make.
Yanzu dai kaman inda muka je muka ga wannan music ɗin da ka ba mu, irin viral video ɗin nan, da attitude ɗinka da ƙarfinka, kana nuna fa kai fa ina ba za fa ka yadda fa.
Gaskiya, gaskiya. Gaskiya, gaskiya. Ba ji ne.
Eh, wannan fa shine Autan Arewa.
Ba ji ne kawai.
Eh, ko ba haka ba ne? To yanzu Autan Arewa, ita yanzu wannan music ɗin me ainihin ma'anarta?
Okay, ainihin ma'anarta, ka san kaman yanzu mutum yana wa kansa kirari, wani lokaci zaka gan ana mutum kirari.
Eh. Eh.
To kirari ne irin na ni ba kyau ɗin da nake faɗa wurin saboda ko ina dai ina a wakan da nake faɗa, ko ina dai ni ake so a gani ɗin nan.
Eh, ba ba ka jin ko. Eh.
Ka gane ai?
Eh, na gane.
Inda na shigo ne.
Eh, ka shigo dole za a yi feeling ɗinka.
Eh, to ƙwarai kuwa. To shi yasa na ce
Kuma a ciki na ɗan ji kamar wani saƙonka da kake kamar irin 'yan baƙin ciki ne me kaga eh kowa eh.
ƙwarai kuwa, kowa ya dage. In dai ka san to kai fa adawa kake yi, to ka shirya fa.
Eh. Eh, adawarka ba za ta kai ko ina.
Ƙwarai kuwa. Shi yasa na ce in ka ji da na ce no man can mess around.
Eh. Eh.
When me chat all of them, them a run around. Na ce ba wanda zai mana wasa.
Eh. Gudu za su kenan.
Ina yi sana guduwa.
Guduwa za su dinga.
Sun ga dodo waƙa.
Eh.
Dodon waƙa. Guduwa suke yi.
Gaskiya ne. To yanzu abin da zan so ka gane in daɗa sani kuma a wanda ka san kowane artist zaka ga a duniya akwai abin da yake hari, akwai abin da yake so ya zama.
Na gode. Na. Na.
A Autan Arewa, me kake son ka zama kai a duniya?
Abin da nake so zama a duniya.
Eh.
Ina so in Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
In Allah ya bani iko. Ina son zama number one na Arewa.
Eh, a duniya.
Tunda Bacirawa dai sun riga sun bani number one.
Gaskiya ne.
Ina son zama number one a Kano.
Eh, gaskiya ne.
Number one a Arewa.
Eh, number Ya duk gaba ki.
Number one a Nigeria. Number one a Africa. Ya zama ta ba number one in the whole world.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Ka san abin da ne kake burgin da shi?
Na.
Ba kowane artist ba ne yake ci gaba da dagiya ya nuna inda ya fito ba. Amma kai komai naka kana saka Bacirawa, Bacirawa.
Ka san dalili?
Lalle ka gane sai kana da kishin wannan wani da ka fito.
Kwarai kuwa. Saboda ka gani duk abin da ya faru da ɗan adam a duniyan nan kaddara ne. Komai na Allah ne.
Eh, komai faru.
To tun da Allah ya kaddara ya ajiye ni a Bacirawa za ka yi. To ka yi kirarin Bacirawa.
Cewa kana Eh, yau san cewa kana takama da wurin da mutum ya fa.
Duk duniya su san a nan na fara. Shi yasa ina takama da wurin. Saboda yan Bacirawa sun goyi bayana.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. To yanzu zan so sani ba a arewa ba. Eh, Autan Arewa.
Kwarai kuwa.
Eh, kai wani yare ne kai asalin yaren ka kai? Eh.
Ok, ni asalin yare na. Ni ɗan Benue ne.
Ok, kai ɗan Benue.
Ɗan Benue State.
Ok.
Ɗan cikakken haifuwan Boko.
Eh, ok, Boko.
In ka ji ana Boko a Benue State.
Eh, ainihin.
Ni ɗan Tiv ne.
Ok, kai ɗan Tiv ne.
Wanda Fulani muna ɗan wasa da su.
A ku daina wani wasa dai, kuna samu kuna rarrabke mana su dai kai da duka ya faɗa a faɗa a faɗa.
Suna kira mu mun ci. Gagawa. Suna kira mu mun ci, ka san dalili?
Eh.
Saboda can da tarihin mu akwai shi a rubuce. Wai a sanda ake Queen Amina lokacin da take ake yayinta sosai. To Ƙwarai kuwa, take mulki.
Take mulki.
To ta zo ta ba mu shanu. Sa ina ga sa'a ne guda ɗaya, guda biyu, namiji da na mace. Ka gane ai?
Na gane to.
To sai ta ce mu yi kiwon wannan ɗin, mu yi kiwon
Su Su shanun.
su shanun nan. Inda kuka gan shi a background. Kwarai kuwa.
To kana nufin shanun ya kawo muku rigima.
Mu yi kiwon shanu.
To ai yawanci Fulani sun auri ma waɗansu da dama Tibi sun haifa.
Kwarai kuwa. Sai an gaya ma. Kwarai da gaske, amma ko ina so ka dagata ga me yake faruwa.
To shi kenan.
Da suka dawo bayan shekara da shekaru, suka dawo wai su ga ya ne muka samu a shanun sun yawa ne koya. Suka zo ba ko guda ɗaya. Aka ce a ko kuwa ya kuka yi da shanun nan da muka baku? Sai muka ce ai mun ci. To yanzu haka duk Bafulatani ya kalla ya san mun ci ne.
Eh, kun ci. Okay, to shikenan.
Kuwa.
A da Autan Arewa akwai abin da nake so, waɗansu irin ƙalubale kake fuskanta, irin misali irin matsaloli. Ka san duk artist kafin ya kai ga wani wuri za ka ga yana ta fama da kanshi, yana scroll, ka gane, kana crawling, kana faɗuwa, kana tashi. Ran da mutum ya gama zama full babban superstar sai mutane su ɗauki kamar a banza ya samu.
To gaskiya ba wasa ba. Akwai wahala. Ka san duk abin da akwai alheri sai ka yi gumi.
A cikinsa. Gaskiya ne.
Yanzu haka nake gaya ma, a Bacirawa an bani goyon baya. Amma Allah dai bai sa ba tukuna da wani babba a Bacirawa ko wani babba a Kano ko wani babba a Arewa zai fito ya ce kai ga wannan yan ƙaramin kuɗaɗen nan, ka san kyauta baya yawa.
Wanda suka san entertainment. Gaskiya ne.
Ga shi wannan kyautar nan ka ɗan bunkaso da abu.
Eh, ka je ka
Ba taɓa yi mun ba tukuna. Amma kuma ban cire rai ba.
Eh, cewa akwai waɗanda za su zo su baka gudunmawa ba.
Kwarai, komai na Allah ne.
Gaskiya ne.
Ni dai ba zan ƙi Bacirawa ba kuma ba zan daina ambatan Bacirawa ba.
Gaskiya ne. To So saboda haka wannan shine irin matsalolin da kake ta fuskanta, Baka da backup kenan ko?
In Allah ya so yadda. Kuwa. Ba backups.
Amma yanzu kana da manager.
Eh, yawwa, ina da manager na.
Manajan ka kuma dama amfanin manaja kenan ya dinga kula da waɗansu abubuwan ka.
Kwarai, samu inda Kwarai kuwa.
Shi zai fita ya je hustling ya nemo maka ma wanda za su iya sponsoring ɗinka su baka waɗansu gudunmawa duk dai daga cikinsu, ko ba haka ba ne?
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Shine watan Lieutenant John.
Lieutenant John kenan.
Lokacin da Lieutenant John ya zo ya signing ɗinka, kana ganin yanzu kana samun ci gaba haka da sauransu as manager ya zo kanka?
Gaskiya Lieutenant John mutumi ne mai haƙuri.
Gaskiya ne.
Zan faɗa duk duniya ya ji. Ni na yi rashin haƙuri.
Gaskiya.
Na yi faɗa da Lieutenant John Ogana, na zage shi, na zage shi, ya yi shiru yana kallo na. Na ce kai wallahi, kai wallahi, kai waye waye, na zage shi ya yi shiru.
To yanzu kai baka tunanin cewa yanzu wannan reni ne, baka tunanin cewa kuma waɗansu yaran su ma in suka gane irin wannan, suka ga manaja za su je suna faɗa da manaja?
Bai da kyau. Bai da kyau, shi yasa nake so ma faɗa duk duniya su ji.
Yawwa.
Kasan shi ba zai faɗa ba.
Eh, gaskiya ne.
To na zage, amma ya yi haƙuri. Ni da kaina na zo na tsuguna ƙasa da rarrafe na ce ka yafe mun. Ka yi haƙuri.
To kaga kuma dama shine abin da ake so kenan.
Kuskure ne. Kwarai kuwa.
Ya ce kai tashi, na san lokacin kuskure kai.
Gaskiya ne. To.
Mu ci gaba da harka.
Yauwa yanzu
To da ya zo ya shigo ya sa min hannu ɗin ne ya zamto za ka ji a gidajen rediyo ana Autan Arewa da wannan Cool FM da Wazobia.
Da ko Eh, da duk suna yi saka waƙoƙinka.
Eh, ka ji yawanci wani Rahama ma duk suna playing.
Ana yi. Eh, duk ana playing. Eh, duk gidajen.
To sanadiyansa ne Allah ya sa ya ɗan taso shi ne har aka san wai akwai wani unguwa wai Bacirawa.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu a Autan Arewa, yanzu kamar banda shi wannan harkokin irin na music ɗin nan da sauransu haka, do you have irin kamar misali ace wani aiki da kake yi wanda ke baka gudunmawa? Irin ka san shi music dole ne sai ana samun irin wannan.
Ƙwarai kuwa, dole sai ƙwarai ƙwarai da gaskiya.
Eh, eh, akwai wani aiki da kake daban?
To yanzu Autan Arewa mai aski ne a Bacirawa.
Ok, kana aski, akwai salon ɗinka kenan.
Na aski, na aski salon.
Eh, gaskiya ne.
Wanzami, Autan Arewa wanzam ne a Bacirawa.
Eh, ok, eh, na gane. Watan kai ne watan da kake wanke gayen nan.
Eh, ƙwarai kuwa. Duk gayu na Bacirawa, eh, ƙwarai kuwa.
Eh, sai kuma sun je kan stage kuma sai su ganka kuma. Sai su ce wannan ya gyara ma a can kuma ya zo kan stage kuma ya nishaɗantar da mu.
Kowa za a gan shi a TV, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To yayi kyau.
Na gode, na gode.
Yanzu akwai kai wani irin misalin wani kirari irin da za ka irin kira ga waɗansu ko kuma irin shawarwari da za ka ba wa mutane wanda suke a son su ma su zama irin ka.
Gaskiya akwai abu ɗaya.
Eh. Mhm.
Abun yana damuna, yana min cizo a raina.
Eh, yana
In ji mawaƙi yana a tashensa kuma ka ji akwai salon waɗansu mawaƙa a cikin waƙansa.
Oh, yeah.
Wallahi bana ƙauna wannan.
Watan copy kenan.
Yes.
Maimakon ka je ka ƙirƙiro abu naka, abin sai kuma kai eh,
Maimakon ka je ka ƙirƙiro naka sai ka ji wasu su je suna soki, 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 soki.
eh, shoki shoki, eh, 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 kai ma kana shoki.
Kai ka je kana soki bai kamata ba. In an kawo soki kai ka kawo Bacirawa.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya.
In an kawo Kadawa an kawo Bacirawa. Ka gane ai?
Na gane, na gane, na gane.
To yanzu shawara ne nika so ina son ba ma irin nawa masu son za su yi waƙa, mawaƙa masu tashe, mu taho da salo namu daban.
Eh. Naka na kanka.
Kana tashe, okay, yanzu a misali kaman ko yanzu za ce wani ya ci abinci sai ragon sai kai ka je ka ɗauka ka ci, ai ba za ka koshi ba.
Ina.
Wani shi mai abincin shi ya fi ci. To ya za a ce wani ya riga ya fedin wakan, kai ka je ka ɗauka abin da ya riga expire.
Gaskiya shi ya fi ci. Mm, eh, gaskiya ne, kai kuma ka zo kana kaga kenan watan watan kenan kaga shi kake ƙarawa suna.
Zo da naka, kaga za ka tsaya san kai ne. Ƙwarai.
Maimakon ka kai wa kanka wani abu, sai ya zamana style ɗin shi da ka ɗauka shi kake ƙara za a dinga wane.
Ka eh za ci ƙwarai. Kafin a ji wannan za a ce ai wannan wakan wane ne.
Eh, za a ce wane, eh, waƙan wane.
Ba za a ce ai Autan Arewa ba ne ba, za a ce ai wannan ai wakan wane ne.
Gaskiya ne. Eh, amma akwai abin da ake cewa mixtape. Shi kuma mixtape dama kiɗa ne na wani zaka je ka ɗauka.
Ƙwarai a wani eh wannan wani wani lokaci a Jamaica a Patois muna kiran shi rhythm excursion, version excursion.
Eh, sai ka zo ka saka voice ɗinka a kai. Eh, duka ma. Yawa, version excursion dan ma mun yi shi.
Yes, wannan ba wani abu ba ne ba, ƙwarai kuwa.
Ba zan manta shekara 5 da suka wuce mun yi version excursion, kuma Lieutenant John shi ya buga kiɗan inda aka bawa
Ƙwarai da aka yi ƙwarai. Akwai wani version excursion kuma da kai mai gidana Nomis G ya yi na Oleku.
eh,
I tell me something wey I no fit do.
eh,
Na jin ka, ina jin ka.
ya da duk aka yi.
Ƙwarai.
Sannan akwai kuma wani version excursion da muka zo muka yi shi na Chopwell, wanda Lieutenant John ne ya buga kiɗan, ni ne tawa Chopwell ɗin, su Paul suka yi nasu Chopwell ɗin, su OP Baskelebe.
Eh, eh, ƙwarai, ƙwarai. Duk na ji su. To kaga wannan version excursion ne, wannan ba satan basira ba ne ba.
Eh, ɗan Abuja, eh. Eh. Gaskiya ne, eh. Eh, kowa ya irin nasa, wannan ya nasa.
Version excursion ne. Ƙwarai, saboda in ka ga sallanka a cikin wakan sallanka naka ne. Ana ji kuwa san wannan Nomis G ne.
Eh, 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 gaskiya ne.
The Hausa hip hop master ɗin nan ne. An yarda yawwa eh.
Gaskiya ne. To yanzu ka san abin da zan so shine guda ɗaya in sani, a misali yanzu da kake nan Kano irin ko kuma inda kake zaune a area, do you have kana da aure ne ko dai a'a single ne kai?
Mm, mm, mm.
Kana zaman kanka ne kake?
Okay, da, eh, da ina da aure.
Ok, dama can ka taɓa aure?
Eh, na taɓa aure.
Mm.
Kuma da ya zamto aka samu, da za a samu ƙaruwa sai abin sai ya zo da matsala aka yi operation sai aka rasa ɗan, bayan sati ɗaya sai aka rasa uwar.
Eh. Mm. Mm. Allah sarki.
To yanzu a matsayina yanzu ina roƙon Allah ne ya kawo buɗi.
Mm.
Akwai wata da na riga na samu, ina so in Allah ya bani ƙarfin son aure ta.
Allah sarki. Eh.
Yanzu haka inda an ce akwai ƙarfin ne.
Mm.
Yanzu haka bai kamata ce Autan Arewa ina zama a goranci ba.
Mm.
Ka gane ai?
Mm, gaskiya ne tunda kai babba ne.
To eh kuwa ni babba ne. To kaga in abin sun shigo nan da nan sai a haɗa sai in aure, ina, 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 ina ɗaukan ɗawainiyan iyalina, ina buga business.
Eh. Eh. Mm. Eh, to me asalin wai sunan Autan Arewa shi? Asalin sunan.
Okay, asalin sunan Autan Arewa.
Eh, eh.
Okay, Autan Arewa da ba musulmi ba ne ba.
Okay.
Amma Autan Arewa sunan shi can da Bernard.
Mhm. Mhm.
Okay, Bernard.
Tena.
Okay.
Yoshai.
Okay.
Dan TV kenan.
Eh, na marasa ji.
Amma yanzu da ya zama mu sai ƙwarai kwa.
Eh, wanda ba sa jin magana.
A muna ji ne, muna ji.
To kuma sai yanzu fa?
Yanzu zaman lafiya ke so, muna ji. Muna ji magana.
Eh, to yanzu sunanka fa?
To yanzu sunana na musulunci Muhammadu Bashir.
Eh. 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 Okay, Muhammadu Bashir.
Bashir, ƙwarai.
Kaga ban ma san cewa ka musulunta ka dawo musulmi ba.
Kwarai.
Da can ina ɗaukan ka dai maybe a kana nan a addinin ka na Christianity, ko ba haka ba ne?
Kwarai kuwa.
To gaskiya ni kana na yi farin ciki a da kake Muhammadu Bashir.
Gaskiya.
Masu kallo fa kuna jin fa Autan Arewa fa sunansa Muhammadu Bashir.
Kwarai da gaske.
Eh, ko ba haka ba ne? Saboda haka a Autan Arewa, me zaka ce da su masu kallo yanzu? Akwai wani abu da zaka yi musu irin na sallama wanda nake so ka dan ba su da irin fato na ba gani ma na shirya ba, ina dan maka haka ba.
Akwai abu guda ɗaya.
Eh.
Arewa 24. Autan Arewa ke fasa.
Yawwa.
Ga babban mutum Nomis G yana nan.
Okay.
Arewa 24. A kwana tashi sai labari wanda ya ba mu Allah ya bashi. Arewa 24, we love you.
Yeah.
Allah ya ƙara ɗaukaka Arewa 24.
Ah, to. Yauwa, to shikenan to.
Autan Arewa 24 yana addu'a Allah ya ƙara ɗaukaka Arewa 24.
Na gode, na gode, na gode. To, a masu kallo, kun ga dai inda shi kansa wannan shirin namu dai watan na H Hip Hop ya zo ƙarshe, inda na sada ku da a babban artist ɗin watan da Ragamuffin Soldier. Ko ba ka ba ne?
Autan Arewa.
Da Ragamuffin Soldier.
The original master.
Eh, watan wannan su ne 'yan raga.
Bacirawa master.
To saboda haka wannan shirin sai kuma dai a sati na gaba inda za mu sake dawo muku da wani sabon shirin da kada ya kumanta da suna dai Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka the House of Rapper, aka kai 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 kai.
One love. Peace
Let's go. Let's go.
Na, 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 na.